Bari ku ji abin da yake tsarawa a bidiyonsa na ƙarshe da aka ce ya ɗauka, kamar yadda na ji daga
Tun da safe ban fita ba, ban dawo ba sai yanzu. Wallahi, amma dai ban cire drip din ba dai, ka gan shi. Kaga wayannan ruwaye ne. So nake shanye su kafin gobe. In na sha su.
Sarki.
To ni na san I'm set kawai.
Always smile.
Amma da sauƙi.
Ko da yaushe yana fara.
Jiya can gurin fila bai zauna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lallai duniya ba matabbata bace. Kun dai ji abin da yake faɗi cewa shi ya san in aka ce an sa masa ruwan nan zuwa washe gari ya san is okay. Shi kuma Allah ya riga da ya alƙawari. An sa masa ruwan ba a sa masa babban matsaya na tambayi wannan abun ba, amma saboda darasin da ke cikin bidiyon na ga ya kamata a ce na yi magana. Ba ma iya wannan ne za ku tsinci darasi cikin bidiyonsa ba. Akwai wani interview da aka masa, bari ku ji me yake cewa.
Dole in tsaftace nema na intanet, saboda na san yanzu aka tashi duniya kiyama ta zo, idan Allah zai mun hisabi, na san 99% ɗin abin da za a yi hisabi a kai a intanet.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dole nake ƙara nema masa afuwa a wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya yafe masa. Sannan ina roƙonku da Allah ku sashi a cikin addu'a. Haƙiƙa mutuwar matashi ba ƙaramar jarabawa ba ce, sannan kuma izina ce ga 'yan baya. Yana faɗin cewa cikin bidiyonsa dole ya tsaftace nemansa, ma'ana duk yanda za a yi, ya yi ƙoƙari ya ga cewa halal ta shigo cikin akawun ɗinsa. Ya salamullah. Wai shin kai da gaske kana irin wannan? Ka ce bari ka tsaftace neman ka, bari ka gyara neman ka, bari ka bi ta hanyar da ya dace don ka samu abin da za ka ciyar da kanka, ka shayar da kanka, ka tufatar da kanka, don ka tsere wa waccan azabar da wancan hadisin ya yi magana a kai. Wa mad'amahu haramun, wa masharabahu haramun, wa malbasahu haramun, wa guziya bil haram. Shin kana ƙoƙarin ka ga cewar ka tsarkake shan ka, cin ka, tufatarwa ka, guzurin ka gabaki ɗaya, ba don kuma ba, don ka tseratar da kanka daga azabar Ubangiji? Ubangiji Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ka samu cika da kyau da imani. Allah ka ji kan iyayenmu.